Guzurin maniyata. Maniyata bakin Allah ne. Duk wanda Allah ya kaddara masa zuwa Makka to bakon Allah ne. Kamar yadda manzo Allah ya ce bakin Allah ne, Allah ya kira su sun karɓa mashi. Da haka maniyaci babban mutum ne, ya kamata ya tanade tanade kafin aikin haji. Tanadin farko da ya kamata maniyaci yayi shine sanin yadda ake aikin haji. Na biyu, kimtsa gida, kimtsa iyalai, ban masu abin da zai ishe su har ya je ya dawo. Biyan kujera da kuɗin halal, yin guzuri da kuɗin halal abu na uku. Abu na huɗu, zaɓen mutanen kirki, abokai da zai abokanta domin zuwa aikin haji tare da su. Wayannan su ne muhimman tanade-tanade da ya kamata maniyaci yayi. Sannan ku sani ya ku maniyata, Allah madaukakin sarki ya fallanta aikin haji ga mutane, sannan ya kuma kwadaitar da su yin aikin haji, ya kuma nuna musu falalar aikin haji. Har manzon Allah ya ce cikin bayanin falalar aikin haji da kwadaitar da mutane akan aikin haji, ya ce aikin hajjin da aka yi shi daidai baya da sakamako sai aljanna. Bukhari da Muslim suka ruwaito shi daga Abu Hurairah, Allah ya kara masa yadda. A wani hadisin manzo Allah ya ce duk wanda ya aikin haji dan Allah, kula da wannan jumla, duk wanda ya aikin haji dan Allah, haka ma Allah ya ce wa atimmul hajja wal umrata lillah. Da akwai ta da mu ikhlasi, kar ka yi aikin haji dan a ce maka alhaji, kar ka yi aikin haji na a ce yau ko dan ka ce bana haji na 40, haji na kaza, kar ka yi dan ayaba ko dan a gani a yaba ko dan a ji ayaba. Yi aikin haji dan Allah. Aikin hajin da aka yi dan Allah shi kadai Allah ke karɓa. Yasa idan manzo Allah zai ɗauki harama aikin haji sai ya roki Allah ya ce ya Allah ka sanya wannan aikin haji ya zama na yi shi dan kai, babu riya ba sum'a, ba na yi dan a gani ayaba ba, ba na yi dan a ji ayaba. Sai manzo Allah ya roki Allah. To duk wanda ya aikin haji dan Allah bai sadu da iyali ba, bai wani fasikanci ba, to zai dawo gida kamar ranar da mahaifiyarsa ta haife shi. Shi ma Bukhari da Muslim suka rawaito shi. Cewa bai sadu da iyali ba yana nufin lokacin da yake cikin haramar, amma in ya ƙara harama yana halatta, ko in ya aje haramar yana halatta. Sannan ku sani ya kuma niyyata, aikin hajji wajibi ne so ɗaya a shekara ko a rayuwa ma gaba ɗaya, saboda hadisi Abu Huraira da Bukhari da Muslim suka rawaito. Annabi yayi huɗuba wata rana ya ce ya ku mutane, Allah ya wajabta muku aikin hajji. Sai wani mutum ya ce so nawa ya Rasulullah? Sai manzo Allah ya shiru. Ya ce ko wace shekara ya Rasulullah? Sai manzo Allah ya shiru. Sai ya ce da na ce eh da aikin hajji ya wajaba ko wace shekara, ko da ba za ku iya aikin hajji sau ɗaya ne. Ku daina yi mana shishigi. Abin da ya halaka al'ummar ta gabata shishigin su da yawan tambayoyin su na ta'annuti ga annabawansu. Sannan ya kamata mani ya ci ya san cewa aikin hajji an farlanta shi ne a shekara ta 9 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, domin ya san cewa duk shekarar da ka samu kujera, duk shekarar da ka iya biyan kujera, to aikin hajji gare ka a wannan shekarar wajibi ne. Ba a cewa sai baɗi, sai bayan shekara kaza, a'a, da aikin da ka samu kujera ko ka samu halin sayan kujera to wajibi ne ka gaggauta. Wasu malamai na cewa an farlanta aikin haji ne shekara ta 6 bayan hijira, amma wannan magana tana da rauni. Wannan magana da muka ji yanzu ta cewa an farlanta aikin haji a shekara ta 9 da cewar Allah walillahi ala nasi hajjul baiti man istata ilayhi sabila, ita ce magana ingantatta. Da haka aikin haji gaggawar shi ake yi da ya samu. Ya kuma wajaba maniyata su san cewa aikin haji rukuni ne cikin rukunin musulunci, farilla ce cikin farallan musulunci. Allah kuma ya wajabta shi kamar yadda muka ji. Kuma hadisi Abdullah Ibn Umar wanda Bukhari da Muslim suka rawaito, manzo Allah ya ce an gina musulunci akan abubuwa guda biyar: shaida ba abin bauta da gaskiya sai Allah ne, Muhammadu manzon Allah ne, tsaye da sallah, ba da zakka, yin aikin hajji da kuma azumin Ramadan. Da haka aikin hajji wajibi ne ga dukkan musulmi mai hankali, baligi, da wanda ke da dama. Sannan idan mutum ya aikin hajji sau ɗaya to ya ɗauke farilla, aikin hajji bai sake wajaba gare shi. Sai dai kuma ya kamata duk bayan shekara 5 in yana da hali ya sake komawa, domin manzo Allah ya ce, Allah ya ce bawana wanda na bashi lafiya, na bashi wadata, ya shekara 5 bai ziyarci ɗaki na ba, wannan bawa an haramta mai samun lada. La kar ka saki mutuka kana da wadata, kana da hali, duk bayan shekara 5 ka je aikin hajji domin kada a haramta maka samun lada. Yara ƙanana wanda ba su balaga ba da bayi, aikin hajji bai waje ba kansu, sai dai in sun je sun yi aikin hajjin yayi sun kuma samu lada, sai dai bai zama masu na farilla ba. In sun balaga shi kuma bawa an yanta shi, to za su koma su sake wani aikin hajji na musulunci. Yan uwa maniyata, aikin hajji yana da lokuta guda biyu: akwai lokaci na zamani, akwai lokaci na wuri. Lokaci na zamani su ne watanni 3 wanda muke cikin su. Watan farko ya ƙare, ga wata na biyu, ga wata na uku muna fuskanta: Shawwal, Zulqa'da, Zulhijja. Wa'annan su ne watanni da ake iya aikin hajji a cikin su, wato ake ɗaukar harama a cikin su, sannan a yi aikin hajji ranar 8 ga watan Zulhijja da kwanakin za su biyo bayan shi. Wasu kuma malaman suna cewa aikin hajji ana iya ɗaukar harama ta koyaushe cikin kwanakin shekara, sai dai ba za a yi shi ba sai ranar 8 ga watan Zulhijja da sauran kwanakin da suka biyo Amma magana farko ta fi ƙarfi. Sannan akwai wuraren da ake ɗauka harama aikin hajji, su ne wurare guda biyar. Mutanen Madina Annabi ya sanya musu Zulhulaifa, nan ne wurin ɗaukar haramar su. Mutanen Sham da mu nan yammacin Afirka wanda Najeriya na ciki, manzo Allah ya shata mana Juhfa. Mutanen Yaman ya shata masu Yalamlam. Mutanen Najd, ƙasar Saudiya, yankin babban birnin Saudiya, manzo Allah ya shata masu Qarnul Manazil. Mutanen Iraki ko manzo Allah ya shata masu Zatu Irq. Wayannan su ne wuraren da ake ɗauka harama. Zaka iya wanka daga gidanka ko daga Madina, in ka zo miƙati ka ɗauki harama. Baya halatta wani mutum ya wuce ɗaya daga cikin wayannan miƙatai guda biyar ba tare da ya ɗauki harama aikin hajji ba ko umra, in dai yana nufin aikin hajji ko umra. Ta sama ka wuce su, to masu tukin jirgi za su faɗa cewa za an kusa kawo ga miƙati bayan minti kaza, sai ka duba agogo, da wannan minti ya sai ka ɗauki harama. Ta ruwa ce a jirgin ruwa za a faɗa ana dabra da wurin, sai ka ɗauki harama. In kuma ta mota ce, to abu mai sauƙi, za a kai ka miƙatin kamar da ake kai mahajjatan mu a miƙatin Madina. Shi miƙatin Madina yana da bambanci da sauran miƙatan. Shi ana so mutum ya raka a biyu a wurin dan albarkar da wurin yake da ita, sannan ya ɗauki harama. Kana iya ɗaukar harama da ɗaya daga cikin nau'ukan aikin hajji guda uku. Akwai ifradi, shine aikin hajji a ware ba umra. Akwai kirani, shine yin aikin hajji a gwame, a yi umra da hajji ba tare da an rarraba su ba. Akwai aikin hajjin tamattu'i, shine yin umra da hajji a rarrabe, wanda shine maniyyatan mu galibi suke yi a ƙasa a Saudiya. Malamai suna da saɓani akan wani yafi falala, ifradi yafi falala ko kirani ko tamattu'i. Magana ingantatta, tamattu'i yafi falala a cikin waɗannan nau'uka ɗin guda uku. Siffar aikin hajji: da ka isa miƙati, zaka ɗauki haramar aikin hajji da kake nufi, ifradi ko kirani ko tamattu'i. Daga nan sai ka fara talbiya: labbaik allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Wannan za a yi ta ne a ɗaiɗaiku, baya halatta a cikin jam'i mu dinga ɗauka tare muna ajewa tare, ko wani na bayarwa wasu na karɓa, a'a, kowa zai shi kaɗai. Wanda bai iya ba yayi kabbara Allahu akbar Allahu akbar, ta isan mai. Wanda kuma ya iya yayi labbaik allahumma labbaik. Kana isa Makka, an sauka masauki, an isa harami, dama ka ɗaura ihramin ka guda biyu, na ɗaurawa da na yafawa. To kana zuwa kusa da Ka'aba, dabra da Hajarul Aswad, sai ka buɗe kafaɗar ka ta dama, sai ka yi zagaye 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Na farko da na biyu da na uku kai su kana sassaka, na huɗu, na biyar, na shida, na bakwai kai su kana tafiya a hankali. Kana tafiya kana addu'a, kana roƙon Allah, ba wata addu'a ke bantatta, duk abin da ya sauƙaƙa da kowane yare ka roƙi Allah da shi. Kana gamawa ka je bayan maqamin Ibrahim. Lokacin aikin haji wurin yana da cinkoso, sai ka ɗan yi nisa inda ka samu sarari, ka dai fuskanci wurin, ka yi nafila raka'a biyu. Raka'a ta farko ka ta Fatiha da qul ya ayyuhal kafirun, raka'a ta biyu Fatiha qul huwallahu ahad. In ka kare ka je ka sha Zamzam ka zuba su ga kanka, sannan ka je wajen Safa da Marwa, ka fara da Safa, ka karanta wannan aya in kana iya wa inna Safa wal Marwata min sha'irillah. Sannan kai kabara so uku, ka gode ma Allah, ka ce alhamdulillah so uku, sannan ka ce la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir so ɗaya, la ilaha illallah wahda anjaza wa'da wa nasara 'abda wa hazama al ahzaba wahda so ɗaya. Sai ka daga hannu kai addu'a. In kai addu'a farko, sai ka saukar da hannunka, sai ka sake dagawa, ka sake maimaita wa'annan kalmomin, kai addu'a ta biyu, ka saukar da hannunka, sai ka sake daga hannunka, ka sake maimaita wa'ancan kalmomi, sai ka sake addu'a ta uku. Daga nan sai ka gangara zuwa Safa, ka gangara zuwa Marwa. Tsakanin Safa da Marwa akwai wurin da ake sassaka, kai sassaka wurin. In ka je wajen Marwa, irin abin da kai wajen Safa irin shi zaka yi, sai dai ba za ka maimaita karanta inna Safa wal Marwata min sha'irillahi ba. To da ka je Marwa kai ɗaya kenan, to haka zaka yi ta yi haka kare kan Marwa. In ka je ɗaya, in ka dawo biyu, uku, huɗu, biyar, shidda, bakwai, sai ka kare kan Marwa. To inda ma ta mace ka ɗauko shi sai ka koma masauki, ka yi saisaye ko ka yi aski, sai ka sa kayan gida. In kana tare iyalinka sun halatta gare ka, komai da ya haramta gare ka ya kuma halatta gare ka. Sai a zauna sai ranar 8 ga wata. Ranar 8 ga wata dan nan ne kuma za a ɗauki harama aikin hajji, da wanda ya ɗauko ifradi da wanda ya ɗauko irani, dama su suna cikin haramar su. Wanda ya ɗauko tamattu'i shine zai sake ɗauka harama, ya wanka, ya sake sa kayan ɗauka harama, a je Mina a kwana a ran nan. Bayan rana ta fito ayi azhar, la'asar, magariba, isha'i, asuba. Sallah mai raka'a huɗu kamar azhar, la'asar, isha'i, za a yi su raka'a biyu. Kowace sallah kuma za a yi ta kan lokacinta. Sai a kwana a waye gari ranar 9 ga wata, ranar Arfa. Idan rana ta fito kuma sai a tashi zuwa Arfa. Idan ya isa Arfa za a sauka a hemomi, sannan kuma a jira rana ta yi zawali, liman ya zo ya huɗuba. In ya huɗuba, duk inda muke mu yi sallar mu raka'a, mu yi sallar azhar da la'asar a haɗe. A ranar za a yi su a haɗe. In an yi azhar raka'a biyu, a tashi a yi iqama, a yi la'asar raka'a biyu. Daga nan lokacin tsayuwa ya fara, za a fuskanci alƙibla a cigaba da addu'a har rana ta faɗi. Rana ta faɗi sai a taso zuwa Muzdalifa, ana talbiya labbaik Allahumma labbaik har a iso Muzdalifa. A can za a yi magariba da isha'i. Magariba yadda aka saba, isha'i raka'a biyu. In an gama sai a kwana a wurin har gari ya waye. Lokacin sallah asuba tashi ayi asuba. In asuba ta yi, aka yi sallah asuba aka kare, sai a fuskanci alƙibla, a daga hannu nan ma a yi addu'a, a yi ta addu'a tun bayan sallah asuba har gari ya waye, ido na ganin ido. Sannan a bar Muzdalifa zuwa Mina. Ya isa Mina za a yi jifa ta Jamratul Aqaba. Dama wuraren jifa guda uku ne, amma ran nan ranar sallah ba za a je.
Jefi ta farkon ba, ba za a jefi ta biyun ba, za a wuce su sai a je wajen babbar a jefe ta tsakuwa bakwai tare da yin kabara wajen jefa kowace tsakuwa. Idan an kare shikenan sai a zo a sa kayan gida, sai kuma a yi shiri zuwa Makka domin yin dawafin ifada. Wanda dama ya sa'ayinsa kamar mai ifradi da mai kirani, shi ba zai sake sa'ayi ba, amma shi mai tamattu'i zai sake sa'ayi, zai sake sa'ayi, ya yi dawafi ya sake sa'ayi, sannan ya koma. Ranar 11 ga wata bayan rana ta yi zawali za a kuma koma wurin jifa. Ta farko a jefe ta dutse bakwai tare da kabbara wajen jefa kowace tsakuwa, sannan a tsaya a koma gefe a fuskanci alƙibla a yi addu'a. Ta biyun ma haka, ta uku in an jefe ta ba za a yi addu'a ba, sai a koma masauki. Ranar 12 za a yi irin wannan. To a nan wanda ke so ya gaggawa aiki hajjin sa ya kammala, mai so ya jinkiri wanda jinkiri ya fi falala, shi kuma sai ya tsaya sai ranar 13 ga wata kuma ya sake yin wannan. Wannan shine aikin hajji a taƙaice. Allah ya karɓa ma maniyatan mu, Allah kai su lafiya, Allah ya dawo mana da su lafiya, Allah ya azurta su yin aikin hajji mabruri, Allah ya karrama su, ya mutunta su, ya girmama su, ya ba su koshin lafiya, ya ba su yin aikin hajji lafiya. Allah ya zauna da mu lafiya, Allah ya zauna da jihohin mu lafiya, Allah ya zauna da ƙasar mu lafiya, Allah ya ba mu zaman lafiya. Kuma ila salatikum yarhamukumullah.